A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar ECOWAS ta shirya runduna ta musamman wadda za ta tura yankin Sahel domin yaƙi da rashin tsaro da ake fama da shi a ƙasashen na yankin Sahel, ko kuma a taƙaice mu ce muku ƙasashen AES. Ƙasashen da suka yi bankwana da wannan ƙungiyar ta raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka, wato ECOWAS, a 'yan kwanakin da suka gabata. Ita dai wannan ƙungiya ta ECOWAS ta rantse akan cewa sai ta kawo ƙarshen duk wasu hare-hare na ta'addanci da ake fama da shi a ƙasashen na Sahel tun lokacin da ƙasashen suka fita daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS, biyo bayan rashin fahimta da hargitsi da aka yi ta fama da shi a 'yan shekarun a 'yan watannin da suka gabata. Haka zalika ƙasashen sun fita kuma sun ce ba su san wata alaƙa ta sake haɗa su da ƙasashen na ECOWAS. Sai dai ana zaman ɗarɗar ko kuma zaman ban ruwana da kai, sai ƙungiyar ta ECOWAS ta fitar da sanarwa akan cewa za ta yi yaƙi da ta'addanci kuma za ta fara ne da ƙasashen AES, ƙasashen yankin Sahel. Duk da ƙasashen sun nuna ƙyama da rashin aminta da ƙungiyar ta ECOWAS, amma har ila yau ita ƙungiyar tana nan tana bi salo-salo domin ta ga ta dawo da wannan ƙasashen cikin tsohuwar ƙungiyar da suka fita da ita. Ga cikakken bayani, sai dai kafin ku ji cikakken bayanin, muna so ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo a tashar mu ta Zandar TV Bentcast.
Ta haɗa wata runduna mai sojoji kimanin 5,000 wanda za su yaƙar ta'addanci a yankin Sahel. Kuma ƙungiyar ta ECOWAS tana gayyatar ƙasashen AES na ƙasashe uku, Mali, Burkina Faso da Niger, da su shigo su zo su shiga cikin atisaye. Rundunar za su fara atisaye, ma'ana entraînement, horo-horo, wanda za a turo su a nan yankin Sahel da zummar yaƙi da 'yan ta'adda, a cewar ƙungiyar ta ECOWAS. Ta ce ba ta da niyya, rundunar ba ta da niyya yaƙar wata ƙasa ko ta cilasta a maida dimokuraɗiyya ko wani, amma dai za ta yayi yaƙi da 'yan ta'adda a yankin na Sahel. Amma wasu masu hasashe na cewa da walakin goro cikin miya. Wasu ma na cewa ƙasashen AES in kasa shiga wannan atisaye. Lallai runduna ce mai kimanin sojoji 5,000 wanda za su fara soma horo a kwanan nan, wanda za a turo su a yankin Sahel a iyakoki guda uku, ƙasashe masu iyaka uku, iyaka tsakanin Nijar da Mali da Burkina Faso, a cewar sanarwar da aka fitar. Kuma ƙungiyar tana gayyatar ƙasashen na AES da su shigo su zo su shiga cikin ƙungiyar domin ba da gudunmuwa ta yadda za a kakkaɓe 'yan ta'adda da yaƙi da 'yan ta'adda a yankin Sahel. Ita dai ƙungiya a tarihance ba ta taɓa ba da wani taimako ba na fannin tsaro, ba ta taɓa ba da wata gudunmuwa ta wani tsaro, ba ta taɓa haɗa wata runduna ba da cewa a taimaka ma ƙasashe masu fama da matsalar tsaro tun da ƙungiyar take. To yanzu ga nan ta ɓullo da wannan a cikin lokacin da ƙasashen guda uku suka fice daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS ko CEDEAO. Shi yasa wasu masu hasashen ke cewa da walaki goro cikin miya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To shin amma ku me kuka fahimta da wannan rundunar da aka shirya? Duba da yadda ƙasashen da dama na cikin ƙungiyar ECOWAS kin su ma suna fama da ta'addanci, musamman ma uwa uba ita Nijeriya, wato Najeriya, ƙasar da ita ce aka fi fama da harkoki na rashin tsaro. Duba da yadda aka ga ba a ɗauki matakin a cikin ƙasar ta Najeriya ba, ƙasar da take da muhimmanci a cikin ƙungiyar ta ECOWAS, biyo bayan yadda ECOWAS ɗin gabaki ɗayanta ɗungurungum shugaban ƙasar Najeriya ne ke jagorantar ta. To me ya sanya ba za a fara amfani da sojojin ba wajen magance matsala a Najeriya, daga baya kuma a shigo makwabta? Hakan ya sanya mutane da dama suka ce wannan fa munafici ne, wani sabon salon yaudara ne, wanda za su shigo da sojojinsu cikin ƙasar, daga baya kuma su yi abin da suke so, wato su cimma sojojin AES da bururruka wanda Turawa suke da shi a ƙasashen na AES na tsawon lokuta da suka raba gari da uwayen gidansu America da kuma France. Tabbas wannan ba abin farin ciki ba ne, kuma bai kamata ƙungiyoyin AES su aminta da wannan shigo-shigo ba zurfi da ake ƙoƙarin yi musu ba, domin hanya ce ake ƙoƙarin ɗora su wadda ba za ta ɓulle da su ba. Amma ba buƙatar ma mu yi wani cikakken bayani, domin su shugabanninmu ne, kuma sun fi mu sanin su wane ne ECOWAS, kuma sun fi mu sanin su wane ne Turawan yankin yamma, wato Turawan Europe. Babu buƙatar mu ce komi a kai ba.
Sai dai a matsayin mu na 'yan ƙasa kuma wanda muke da ruwa da tsaki, mu fito mu bayyana ra'ayinmu da abin da muka fahimta. Yana da kyau mu ba shugabanninmu shawara domin abin da wani ya fahimta daban da fahimtar wani. Kuma masu kallon mu, kuna da damar da za ku iya bayyana ra'ayoyinku, daga baya kuma za mu karanto mu bayyana ma duniya abin da yawancin 'yan ƙasa suke cewa, domin insha Allahu muna kyautata zaton saƙonmu yana zuwa inda muke so ya je, wato a kunnen manya. Yanzu idan ban da tsabagen kuncewar basira irin na shugabannin ECOWAS, ta ya za a ce a baro Najeriya taho wasu ƙasashe daban wanda suka fita daga cikin ƙungiya, wai a ce an taho yaƙi ne da ta'addanci, alhalin duk wata ɓaraka tana fitowa ne daga cikin ƙasashen na ECOWAS irin Najeriya da ƙasar Benin? Yawanci har-haren da ake fama da shi a yankunan na Sahel kusan gabaki ɗaya na fitowa daga wannan ɓangaren ne. Sai dai Allah kiyaye.